Labarin zuciya. Zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala Muryar Zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani ga wata ya fi na rijiya.
To masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa kuma da ilmantarwa, kuma gidan rediyon Dala FM ya ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi Ɗansudu. Idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Halimatu Sa'adiyya, wallafar Fatima Adam Yakasai. Anda shirinmu da ya gabata, littafin Halimatu Sa'adiyya kashi na ɗaya zo ƙarshe, wanda ya ƙare ne a daidai inda Hajiya Hawwa'u ta je gurin boka mugu, shi kuma yake zayyana mata irin dokokin da ya sharɗanta mata, wanda daga ƙarshe ma ya ce, in dai har tana son buƙatar ta biya, to fa ba makawa sai ya kusance ta, wa iyazu billahi. Take, ita kuma ta amince masa ta ce, na amince boka mugu. Ya yi dariyar mugunta ya ce, sai shi mugu ɗan muguwa, jikan muguwa kuma uban mugaye. To a nan littafin dai ya kawo ƙarshe, yanzu kuma za mu ɗora a cikin kashi na biyu. Sun ɗauki kusan awa ɗaya da ita da boka mugu, sannan dai ya ci gaba da yi wa kansa kirari da cewa, matsalar ki ta zo ƙarshe mutuƙar kika kiyaye sharuɗanmu, babu makawa za ki cimma burukanki, ina fatan kin fahimta. Ta ce, na fahimta. Sharaɗi na farko, daga yau ki iya bakinki, domin kina yawan furta cewa sai kin ga bayanta, dan haka ki kiyaye, dan ma iyayen yarinyar suna da hankali. Sai kuma sharaɗi na biyu, kar ki kuma hayaniya ke da mijinki akan wannan matar tasa. Sharaɗi kuma na ƙarshe shine ki janyo ta a jikinki, idan kika yi haka buƙatar ki za ta biya, amma idan aka samu saɓanin haka to ki sani za ku haɗu da kuskuren abin da kuka aikata. Don haka shawara da ta rage naki. Zan kiyaye domin burina ya cika. Lokacin Hajiya Turai ta shigo, domin duk abin da ya faru a tsakaninsa tana jin su, don haka ita ma kuma ta ƙara tabbatarwa da boka mugu cewa da taimakonta komai zai zo da sauƙi, kuma ba za a samu wani kuskure ba. Ya wata dariyar mugunta ce, ku kuka sani, ku ɓace man da gani ƙananan mugaye. Suka fito, shi kuma ya ɓace daga cikin wannan bukka. A can ɗaya ɓangaren kuma lokacin da mai gidan ya buɗe ɗakinsa, misalin ƙarfe 9 na safe ne, saboda ya san matar gidan tana kula da shi, don haka ko neman ta ma bai yi ba, ya sa kai ya fice don gudun fitinar da za ta yi masa a gaban ‘yan aikin gidan. Bai sani ba, ai tuni ma ta riga shi barin wannan gida, domin shi saboda sauri bai ma kula da motar ta ba ta nan ba. Sai da ya hau kan titi ya saki ajiyar zuciya, sannan ya ɗauki hanyar zuwa gidansa Halimatu Sa'adiyya don ganin yaya ta kwana da jiki, sannan ya nufi ofis. Zaune ya same su suna ƙoƙarin karyawa bayan sun gaisa da Momi Saima, sannan ya tambayi jikin Halimatu, a'a jiki alhamdulillah, sai fatan samun ƙwarin jiki. Alhamdulillah, haka ake so. Lokacin Halimatu ta gaishe shi cikin sanyin murya cike da jin daɗi, yake amsa gaisuwar tata. Ina su Amir ta tambaye shi, eh sun tafi makaranta, domin ni ma yau ba mu haɗu da su ba. A lokacin Aisar ta ajiye masa kayan karin kumallo, ganin Momi ta bar falon, sai ya zauna ya ci abinsa. Bayan ya kammala ya masa sallama, sai kuma idan ya tashi daga aiki sannan zai biyo, kafin kuma ya wuce gida. Sannu sannu sauƙi yana ta samuwa a gurin Halimatu, ta murje, babu wannan ramar, kyawunta ya dawo, kowane lokaci tana cikin kulawa. Ma'asim kullum kafin ta wuce makaranta take zuwa ta ajiye Abul Kairi tun yana kuka, har daga baya ya saba, sai ma ya ce anti a dawo lafiya, tare ma da ɗaga mata hannu. Hajiya Hauwa ta zo a daidai lokacin da ta ga Halimatu tana zaune ana hira da ita, sai da wani abu ya tsaya mata toƙoƙo a cikin zuciyarta na baƙin ciki, amma dole ta kanne tare da yi wa Halimatu Sa'adiyya sannu, ta kuma ajiye mata kayan dubiyar da ta zo da shi, sannan ta ce, in gaskiya jiki ya yi kyau, saboda haka antin Samir sai ki shirya kawai mu koma gida, dan yara gaskiya sun yi misin ɗinki, kewarki suke yi, Kowane lokaci hankalinsu yana kanki, yaushe anti za ta dawo mu sha sweet. Sai haƙuri kawai nake ba su dan ban so su ganki a cikin wannan yanayi, saboda shi yaro baya manta abu, yanzu kuwa ai sai a kawo su. Sai mata ce haka ne, shi yaro ai yana son mai kyautata masa, don haka ki kawo su su ganta. Allah ya sa ranar ɗan uwansu ya zo su ga ƙaninsu wanda ba su san shi ba. Sun gan shi ai a gidan Ammi, biki yadda ake faɗa da Mufida da Mas'ud akan Abul Khair ba. Shi yana cewa ƙaninsa ne, ita ma tana cewa ƙaninta ne. To ai duk nasu ne, sai fatan dai Allah ya raya mana su baki ɗayansu. Daga Halimata har Aisar mamakinta ne ya kama su dan sun riga sun san ko ɗaya wannan magana ba haka take ba. Ta yi ne domin wani cikar buri nata, don haka suka rinka addu'a a cikin zuciyarsu, domin neman tsari daga sharrinta. Tun daɗe suna hira da Momi, sannan ta yi musu sallama ta sa kai ta fita. Bayan ta tafi Aisar ta ce, gaskiya sha'anin wannan matar sai a hankali. Ki ga ma kamar ba ita ba. Halima ta ce, Allah ya fita, ita ma dan bata san halinta ba ne, tunda ban taɓa gaya mata halin da nake ciki da ita ba. Sai ki kiyaye, dan duk wanda ya ce baya son ka da farko sannan ya dawo ya ce yana son ka, kai gaskiya ƙarya ne kawai, akwai abin da yake nufi. Suna wannan zance ne Momi ta ƙaraso take tambayar su hirar me kuke ne? Suka ce mata, akan wannan matar mana. Momi, don wallahi muguwa ce ba ta da kirki ko kaɗan. Duk abin da take yi akwai wata manufa da take son ta cimma, kuma in sha Allahu ba za ta samu nasara akan Halimatu Sa'adiyya ba, domin wannan karanta Allah ba tata ba. Don kuwa za mu ci gaba da dagewa wajen yi mata addu'a. Aisar ce take wannan maganar. Momi sai mata ce, yanzu Aisar baki ji abin da Alaramma da Shakkamis suka gaya muku ba? Ba haka bane Momi, idan ba haka bane to menene? Zargin ta fa kuke tunda baku ganta da idanuwanta ba, ko dai kuna son ku yi mata sharri ne? A'a a'a wallahi ko ɗaya, mu ba nufin mu haka ba. Ko yaushe zuciyarmu ba ta nufin kowa da sharri sai dai alkhairi. Ita ma akwai dalilin da yasa muke mamakin ta kan waɗannan abubuwan da take, musamman hidimar da take yi lokacin da Halimatu take kwance magashiya. Amma ba za mu kuma ba, sai dai ki ci gaba da yi wa ‘'yar autar mu addu'a. Allah ya raba ta daga sharrin mutum da aljan. Ina yi Aisar, kuma zan ci gaba da yi, fata na dai ta ci gaba da yi wa mai gidan biyayya. Idan ta yi min haka, to ani ta gama min komai, ke ma Aisar Allah ya dawo da Haris lafiya mu sha biki. Ko yarinya kirki? Halimatu ta ce amin momi. A hankali da ƙyar ta iya kai kanta gida saboda tsabar baƙin cikin da yake cinta a cikin zuciyarta. Babban matsalar ma shine dokokin da boka mugu ya sanya mata, amma ba don haka ba, yau da sai Tahir ya zaɓa tsakanin ita da Halimatu Sa'adiyya. Cikin wannan hali ta isa gida, ta samu Zulai tana ƙoƙarin shirya yara don su tafi makarantar Islamiyya, sai ta sauke fushinta kan yarinyar ta tsiri faɗan da ba shi da wani dalili. A tsorace, Zulai take ba ta haƙuri don ita ba ta san laifin da ta ba. A ce min da gani sha sha sha, ta shige tana wani huci. To a ɗakin ma kasa zama ta yi, ta rinƙa zagaye ganin abin ba na ƙarewa ba ne a gurinta. Ta zari waya, ta kira Hajiya Zabba'u ta ce tana nan zuwa ƙarshen satin nan. To ina fatan dai komai yana tafiya a daidai, kai ya da sauƙi dai, domin fa komai ne ma yake lalace, kai zan iya cewa ma ya lalace. A'a to kamar yaya? To ta warke wallahi, kamar ba ita ce take cikin taɓin hankalin nan ba. Kar ki damu, komai a hankali yake tafiya, kafin ma ki zo zan gaya wa ɗan ba magujiya dan ni ma ina son zuwa wajensa gobe. A to shikenan nagode, sai mun yi waya goben kenan, na ji yadda kuka yi da shi. Babu damuwa, suka ajiye kan wayar. Yau tsawon wata guda kenan hankalin Hajiya Hauwa a tashe ke dan ta buga gurin malaman tsubbu da yawa, kai da ma bokaye, amma har yanzu babu nasara akan Halimatu. Kowane lokaci tana yawo gurin bokaye, haka shi ma boka mugu yana tsaye akan sha'aninsa, amma har kawo wannan lokaci ba su cimma burinsa akan Halimatu ba, sun kuma kasa haƙuri, don haka yau da ta je gurin boka mugu ya ce tunda haka ne mu koma kai mai gidan naku mana, ina ganin za mu fi samun nasara ta ɓangarensa, tunda har yanzu bata dawo cikin gidan ba, kuma dole ne ki ci gaba da bin dokokin da muka shimfiɗa miki. Yau za mu turo da saƙonmu gidanku, ina fatan kin fahimta. Idan kika sake kika kuskura, kika karya dokanmu, za ki ga kuskure. A ɓace man da gani, ya hau wata mahaukaciyar dariya, ba ji ba gani. Za ki cimma burinki, za ki cimma burinki. Muna nan zuwa gare shi ba da jimawa ba.
Haka ya dinga nanatawa kamar taɓaɓɓe. Babu laifi yau ta dawo gidan da ƙarfin gwiwa dan tana ganin burinta zai cika wannan karan. Ta kuma ɗora ɗamarar ganin bayan Halimatu, kamar yadda ta furta babu fashi, kwanciyar hankalinta shine ta daina ganin motsinta a cikin wannan gida, idan ya so daga baya ta haɗa da abin da ta haifa. Wannan shine kawai cikar burinta, domin a wannan lokaci ne za ta samu gamsasshen farin ciki a cikin rayuwarta, tare da gudanar da mulkin gidan Injiniya Tahir kamar yadda ta saba a zaman da take cikin gidan ita kaɗai. Murmushi ne ya kubuce mata akan fuskarta, dan ji take yi a ranta, yau ce ranar da burinta zai cika. Maji magani, wai an binne tsohuwa da ranta, ku dai ku ci gaba da biyo mu. A can ɗaya ɓangaren kuma, zaune take tana lazumi, Aisar ta turo ƙofar ɗakin, ta nemi bakin gado ta zauna har zuwa lokacin da Halimatu ta yi addu'a, sannan ta juyo don ganin wanda ya shigo, tun da ta juya mata baya ne. A, my sis, yaya daga ina haka? Ta tambayi Aisar. In daga gida nake, ya jikin naki? Alhamdulillah, ya su Umma da Abu? In suna gaishe ki, Sheikh Kamis ma ya ce a gaishe ki, dan sun yi waya da Abu kafin na fito. Allah sarki, bawan Allah mai halin kirki. In ai zan gaya wa mijina mu kai masa ziyara ƙasar Sudan, dan ba zan taɓa mantawa da shi ba a cikin tarihin rayuwata. Allah ya bashi ladan abin da ya min a rayuwata. Ban ji motsin momi ba. Eh, tana cikin ɗaki dan yanzu suka gama hira da Big Brother. Au, shi ma yana gidan? Eh, ina zaton ya fita, dan na ji tashin motarsa. Ina zuwa, bari mu gaisa tukunna, dan magana za mu yi. To ina jiran dawowarki. Aisar ta sa kai ta fice tana cewa, yanzu ko ‘yar uwata, yanzu yanzu nan zan dawo. Kwance ta samu mami sai tana waya, ta zauna har sai da ta kammala, sannan ta dawo da hankalinta kan Aisar. Ah, yaushe kika shigo ne? Eh, yanzu na shigo momi. Yau na barki da aiki ko? Ah, ba babu wani aiki. Yaya su Ummu da Abu? Eh, suna gaida ke, ga saƙon da ta ce na kawo miki. Ta miƙa mata botikin da yake cike da alkaki, ta ce gashi saboda ta san sai mata na son sa. Da barna ta karɓa tare da cewa, ka gaskiya hidimar Amina ta yi yawa, ni fa ba da abin da zan biya ku, sai fatan Allah ya ninka muku dubbin abin da kuka yi mana na alkhairi. Amin momi, bari na koma gurin Halimatu. To shikenan, ni ma yanzu zan fito. Zaune ta same ta tana shafa mai alamar daga wanka ma ta fito. Ta ce, kin dawo ne? Eh, na dawo. To bani na sha. Aisha ta dan muskuta, daman tambayar ki zan yi, kwana biyu bana jin kuna waya da injiniya, kuma ban gan shi ya zo ba. Amma ban sani ba ko jiya da bana nan ya zo. Bai zo ba kuma ba mu waya da shi ba. To ko kin yi masa laifi biki sani ba. To bana tunani, dan na san halin mijina sai dai waɗansu uzurrukan ne suka riƙe shi. Eh to haka ne, amma ya dace ya yi miki waya don jin yadda jikinki yake. My sister kenan. Dan Allah ki kwantar da hankalinki, babu wani abu, Allah yana tare da mu. Eh na sani, amma ina tsoron halin ɗan adam, saboda ɗan adam abun tsoro ne. To ki ma daina tunanin komai a ranki, dan na san kina jin tsoron halin Hajiya Hawwa'u ne, shi yasa. Amma ki sani da yardar Allah bata isa ta raba ni da mijina ba, tunda ba ita ta haɗa mu ba. Burina kawai shine ki kasance mai cire damuwa akan duk wani abu da mutum zai yi miki. Ki sanya a ranki komai ya same ki daga Allah ne. Haba my sis, ke ce fa kike min nasiha akan yarda da kaddara. To me dan wannan abin zai dame ki? Idan kina yi min haka kuwa, to hakika zan kasa samun ƙarfin gwiwar da kike bani. Dan haka mu bar wa Allah lamarinsa, kin ji my sis? Ta rungume ta tare da sakin wata nan nauyar ajiyar zuciya. Tabbas lamarin ya bata tsoro don rabbanta da sanya Injiniya Tahir idanta, yau fa kimanin sati guda kenan cir, kuma idan ta kira waya sama baya ɗagawa. Ko jiya sai da momi sai mata tambaye ta, yana gari kuwa? Bata san lokacin da ta yanko ƙaryar cewa eh baya gari ba, dan ba ta son ta shiga cikin damuwa, tunda yaushe ta fita daga damuwar rashin lafiya. Don haka take ganin idan ta gaya musu halin da take ciki ba ta yi musu adalci ba. Wannan dalili na ta yasa ta yi shiru, ba ta gaya kowa halin da take ciki ba, ita da mai gidan nata. Ta dage ne tana kai kukanta gurin Allah Ubangiji mahaliccin kowa da komai, mai yaye damuwa a duk sanda ya so, kuma tana ji a jikinta addu'ar tana karɓuwa, lokaci kawai take jira, da kansa zai kawo kansa. A can ɗaya ɓangaren Injiniya Tahir kuwa, duk lokacin da ya tuno da Halimatu sai ji gabansa ya faɗi, tare kuma da wata irin matsananciyar tsana sun rufe shi. A'a, don haka ya daina zuwa gidan nasu ma baki ɗaya, ya kuma daina ɗaga wayar ta idan ta kira shi.
Don bai ƙaunar ma ya ji muryarta. Haka, duk lokacin da Ammi ta ce masa, to ya jikin Halimatu, daurewa kawai yake yi ya ce mata da sauƙi, domin duk wanda ya yi masa maganar ta gani yake yi ma ba shi da babban maƙi kamar sa a wannan duniya. Duk wannan abu, Ammi bata san abin da yake faruwa ba, bare kuma alhajinsa, tunda su ma kansa sun samu kusan sati ɗaya ba su leƙo ba, Mahassin kuwa da take zuwa, bata yi zaton ɗan uwan nata baya zuwa ba. Domin kuwa duk lokacin da ta zo takan tsokana Halimatu, to tunda kin warke ai ya kamata ki koma gidanki, dan ɗan uwana ya samu kulawa sosai. Ita kuma sai ta kada baki ta ce mata, to ai yanzu ma yana samun kulawa tunda ba gauro yake zaune ba. Gaskiya mu kulawarki muke so, dan na fuskanci idan kina kusa da Yaya Tahir har wata ‘'yar sabuwar shagwaɓa yake yi, har ɗan kumatunsa ma ya ƙara ciccikowa yake. A to shikenan, bari ya zo sai na faɗa masa saƙonki. Mahassin ta riƙe baki tana cewa rufa min asiri, tuba nake yi matar yaya. Baki ɗayansu sai su fashe da dariya. To alƙawari ne dai ta ɗaukar wa kanta akan cewa babu wanda zai ji daga bakinta, su ma waɗanda suka fahimta za su yi ƙoƙarin kare shi don gudun kar a zarge shi, tunda ta san mijinta yana son ta, bai kuma guje ta ba lokacin da ta haɗu da wannan larurar hauka ba, to yanzu ma ba gudun ta yayi ba, sai dai sha'anin aiki haka kowane lokaci take ɗauka a cikin ranta, don kar ta ba ma zuciyarta damar da za ta sanya mata kokwanto akan mijin nata. Zan ci gaba da addu'a har zuwa lokacin da zai dawo da hankalinsa gare ki. Ba da burin na ɓata wa Tahir ko kuma na zame masa matsala a cikin rayuwarsa. Zan so a ce na kasance mai faranta masa a kowane lokaci. Allah, ka bani juriya da haƙurin halin da nake ciki. To haka ne a gurin Halimatu, mai gidanta baya laifi a gare ta, takan yi masa uzuri don samun zaman lafiya tsakaninsu. Yau dai kimanin watanni 3 kenan zuwa 4, Hajiya Hauwa'u babu abin da take sai farin ciki, domin da alamun nasara akan aikin da aka yi mata kan mai gidan nata. Dan idan suna zaune suna hira, har ma tsokanarsa take yi da maganar Halimatu dan ta ji mai zai ce. Nan da nan yake haɗe fuska ce, Hauwa, me yasa ba kya son ganin farin ciki na? Idan muna zaune da ke lafiya sai ki ringa yin sanadiyar da zan dinga jin raina na ɓaci. To amma shikenan, idan na tura wa Halimatu takardar saki sai ki gane na tsani maganarta. Yarinya da take son saboda rayuwata, kullum cikin dare nake mafarkinta da makami a hannu tana cewa za ta kashe ni. In lokacin ma da zan je duba ta, kawai sai na ganta ta sha gabana da wuƙa a hannu, tana man gargaɗin kan na so ma shiga gidansu. To haka kawai sai in kai kaina ga halaka. Cikin farin ciki take magana. A afuwan mai gida, ai dama garin aure aurenka har sai ka auro wacce za ta kashe ka ɗin. Haka kurum muna zaman lafiya in ka tsira auro mata daga wannan sai waccan, idan waccan ta ƙi zama kuma sai ka je ka auro min wata, bayan ita ma ka san ba zaman za ta ba. Yakan ce babu komai, a haka zan haɗu da wacce za ta zauna da ni, tunda ina son zama da mace fiye da guda ɗaya, amma ba don haka ba, ai ke kaɗai ɗin nan ma kin ishe ni. A lokacin sai ta saki dariya a cikin zuciyarta ta ce, zan ga yadda wata mace za ta kuma shigowa gidan nan da sunan kishiya. Ai na daina barin ka ka yi auren, tunda na fuskanci barinsu da nake yi su shigo shine dalilin da yasa na sha wuya kafin na fara cimma burina akan Halimatu. Can kuma sai ta sake zungurarsa da maganar, to yaushe za ka ba wa Halimatu takardar sakin, domin mu yadda ƙwallon mangoro mu huta da ƙuda cikin satin nan ba da jimawa ba. To ni bari in shiga ciki. A zuciyarta ta ce, tunda na ji abin da nake son ji, har shikenan. Kawai sai ta shige cikin ɗaki ta ɗauki waya, ta kira layin Turai cike da doki. A'a, yaya ne mutuniyata, me yake faruwa ne? Turai ta furta hakan daga can ɗaya ɓangaren. A'a, albushiri zan yi miki, burina ya fara cika fa. Ke dan Allah, dan ba na sha. A yau Tahir da kansa yake zancen sakin Halimatu. A'a, ai kaɗan daga cikin aikin boka mugu kenan, dan maganarsa kamar yankan wuƙa take. Gashi yanzu har farin cikin Aminiyata ya soma dawowa, dan yau jin muryarki nake yi kamar ba ke wallahi. A'a, ashe kin gane halin da nake ciki, to bari ma abin ya tabbata, dan sai mun yi ƴar ƙaramar walima wacce za ta ƙayatar da masoya. Eh, ai babban farin ciki na shine yadda yake aibata yarinyar nan a gabana, kamar wani abu na kyautatawa bai taɓa shiga tsakaninsu ba. Ke, kin san da yarinyar nan ƴar gayu ce, to wallahi duk tsaftar nan tata cewa yake yi, ai ƙazama ce, ga rashin iya girki. Ke, har cewa fa yayi, wai, ni dai ba zan faɗa ba. Abubuwa dai na sharri kala-kala duk sai da ya faɗa min su wanda yake tsakaninsa da ita. Kai, gaskiya na ji daɗin wannan aiki.
Dole ne na yi wa boka mugu kyauta ta musamman don na nuna masa cewa na ji daɗin wannan aiki. Haka shi ma ɗan bamagujiya zan yi masa kyauta ta musamman, domin kuwa duk maganar su kusan iri ɗaya ce. Kin ga kuwa ai yaba kyauta tukwici. Haka ne Aminiya ta, dole ne yau na zo gurinki domin mu yi farin cikin nan tare tunda babu makaranta. Hajiya Turai, ai abin da nake tunani kawai mu tafi gurin boka don mu kuma sanya shi ya yi aikin da ya fi wannan zafi har sai sun rabu dutse a hannun riga, ko me kika gani? Eh to shawarar ki ta karɓu, ga nan zuwa. A'a, ni ce ya kamata in fito na zo na ɗauke ki har gida saboda dagewarki wajen ganin na samu farin ciki a cikin gidana. To shikenan, yaushe za ki zo Abuja? Ranar Juma'a insha Allah, sai na dawo Asabar, ko kuwa kika gani? Eh hakan yayi, zan koma gurin ɗan magujiya dan nima akwai saƙon da zan karɓo a gurinsa. In ya so sai in kuma yi masa ƙarin bayani kafin ki zo. To babu damuwa, na kuma gode da taimakon da kike yi a gare ni. Allah ya bar ƙauna da zumunci. Da aka saka yi sallama ta ɗauko jaka da makullin mota, zaune inda ta bar shi a nan ta same shi, ta ce masa sai na dawo, idan Samir sun dawo daga Islamiyya ku zauna kafin na dawo. Ta fice ba tare da ta jira ya ce mata ƙala ba. Zaune suke a gaban boka mugu yana sauraron su ya ce, wannan kaɗan daga cikin aikinmu ne, amma har yanzu tsugunna bata ƙare ba, domin yarinyar ta dage da addu'a akan hankalinsa ya karkata zuwa gare ta. Amma yanzu za mu sanya zuciyarsa cikin kunci da idan bai sake ta ba ba zai ji daɗi ba kwata-kwata. Mu kuma rufe bakin iyayensa don kar su hana shi, musamman mahaifiyarsa don tana ƙaunarsa fiye da zatanki. Don ta ɓangaren ta za mu iya samun matsala, sai an dage. Hajiya Hauwa ta ja fasali sannan ta ce, ina ganin ai wannan aikinka ne, don haka boka mugu, sunanka ne mugu kuma uban mugaye, ai yayi aiki. Daɗi ne ya rufe shi don jin wannan kirari da ta masa. An gama, ya saki wata mahaukaciyar dariya. An gama na ce miki, buƙatar ki ta biya, sai dai kuma neman wata a gurinmu. Amma wannan an gama, ki saurari zuwan sakamakonmu da gaggawa. Ku ɓace man da gani ga falalu. Kuɗi ta ajiye masa waɗanda ita kanta ma bata san adadinsu ba, suka sa kai suka fice. To, Allah gyara mana halayenmu. Lokacin da ya shigo falon, Ammi ce kaɗai a ciki, tana amsa waya. Bayan ta gama ta dube shi cike da mamakin irin ramar da ya yi, wacce a da bata kula da hakan ba sai yanzu. Cikin ladabi yake gaishe ta, maganar tasa da ta ji ita ce ta katse mata tunanin da ta tafi. Lafiya, ya mai jikin? Eh, ban je gurinsu ba kwana biyu. Da hanzari ta dube shi. To akan wani dalili Tahir? Ta kira sunansa. To babu komai Ami, kawai dai ina son na rabu da ita ne. Wannan wace irin magana ce? Ka rabu da ita? To kamar yaya? Gaskiya ni ina ga sakinta zan yi Ami. Na gaji da abin da take min, domin yanzu na tabbata ba dan Allah take zaune da ni ba, sai dan cutar da ni. Sai gashi kuma Allah ya sa na yi saurin fahimtar inda ta dosa. To masu sauraro, za mu dakata nan sai kuma shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wanda ya sada da ku Hassan Mamuda Ya'u, sai kuma shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida Hajiya Asma'u Sadiq Baby Nice. Dukanmu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu, ni Murtala Abdullahi Dan Sulu nake cewa ga wanda bai samu damar sauraron wannan shiri ba, zai iya bin mu ta shafinmu na YouTube a Dala FM Kano domin ya saurara. Assalamu alaikum.
Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala Muryar Zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na wata ya fi na rijiya.